Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana ta turo mun wannan saƙo na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ake yi wa Kiristoci kisan gilla. Ban so dai magana akan al'amarin ba, amma dai an damu ƙwarai akan lallai sai na yi magana saboda adadin mutanen da suke turo mun hotunan na ga yawa yake ta yi. To abin da zan ce ni dai, kamar na riga na faɗa a baya, maimaici ne kawai zan yi in ma zan yi yanzu. Magana ce ta waƴannan Yahudawa da suka yi ƙoƙari suka sako wannan yanki namu a gaba, ina nufin arewa, arewacin Najeriya. Nan mun kawo muku rahoton hukumar, ko in ce ƙungiyar haɗakar Turai, wato European Union, suna cewa za su shigo don su wayar da kai ga mutane, musamman 'yan jarida, akan yadda za a yi amfani da hanyoyi don daƙile labaran ƙarya, yaɗuwar labaran ƙarya. Kuma suka ce ba wurin da labaran ƙarya suka fi yawa sai arewacin Najeriya. Kuma suka ce ana ta yaɗa labaran ƙarya har da yarurruka na Hausa ake yaɗawa, sabida haka za su zo don su yi aiki da hukumomin ƙasar da kuma 'yan jaridu yadda za a ga yadda za a daƙile waƴannan labarai na ƙarya. Kun ga sun samu hanya ta shigowa. Ana nan sai aka fara yaɗa cewa akwai matsala, ana kashe Kiristoci 500,000 a duk shekara, ana ƙona cocina 200 a duk shekara a arewacin Najeriya. Ana yi wa Kiristoci kisan gilla. Muka fara yaɗa maganar, shi ma ana ganin ta kamar ta wasa ce. To gashi nan abu ya fara shigowa, har an fara wasan kwaikwayon nuna wato akwatunan gawawwaki a wasu ƙauyuka, ana nuna cewa duka waƴannan musulmai ne suka kashe su. Wannan fitina ce da ake ƙoƙarin yaɗa faɗa da kuma tashin hankali tsakanin wannan al'umma. Tunda hali ya yi, zan ɗan yi wata magana muhimmiya da ya ƙara ankarar da al'ummarmu na arewa su gane a wane irin tsari muke tafiya yanzu. Kuna sane da cewa akwai yawanmu yana damun su, daga baya sun ga cewa za su yaƙe mu ne da kanmu. Shine dalilin da ya sa suke ta ƙoƙari wurin sata ƙananan yara a arewacin Najeriya, ana tafiya da su musamman ƙasashen Inyamurai, nan ake tafiya da su. Canza musu suna, canza musu addini, sannan a yi training ɗinsu. Wa'innan 'ya'yan namu su ne za a yi combating ɗinsu, kuma in faɗan ya tashi kuma su za a yi amfani da su a turo su su kashe mu. Ma'ana ɗanka ne ya kashe ka. In kai nasarar kashe shi, to ɗanka ka kashe, ba ɗansa ka kashe ba. In yayi nasarar kashe ka, to ya kashe iyayensa ne, kuma sun ci ribar haka. Wannan fikira ce ta Yahudawa. Suka ɗora wa'innan mutane domin su zama machines ɗin da za a yi amfani da su domin ganin cewa an fasa wannan yanki. ‘Yan uwana, ya kamata mu sani cewa da dai waɗannan mutanen aka yi aiki wurin shigo da ƙwaya yankunanmu na arewa. Duk inda ƙwaya ta yi yawa, manya-manyan dilolin ƙwaya, wannan ƙabilar dai su ne dai suke hada-hadar ƙwaya da sa mutanenmu a cikin maye. Ba za ka taɓa raba ta'addanci da ƙwaya ba, tare suke tafiya, don in ba ƙwaya ta'addanci ba zai yiwu ba. Sannan su ne agent na shigo da makamai yankin arewa. Kan ka ji an kama mutum ɗaya ya shigo da makami, Kan ka ji an kama mutum ɗaya daga arewa, an kama mutum 10 daga wannan yanki. Saboda haka in kun nutsu, su ne machines ɗin da za a yi amfani da su domin fasa wannan arewar. Su meye buƙatar su? Buƙatar su ita ce a yanke ƙasar su ta Biyafara a basu, a fito musu da jagoransu. To ƙa'ida ta Bayahudi, in ya zo zai maka aiki, sai ya kalli menene buƙatarka, sannan sai ya biya maka buƙatarka ko kuma sai ya shirin biya maka buƙatarka. Daga nan kuma sai ya ce to shi kuma ga nashi aikin da za ka yi masa. To in ka karɓa, shi ma sai ya fara yi maka naka aikin. Kada a manta, ko a wancan lokaci na Biyafara da aka yi shekarun 1967, za a samu Isra'ila na goyon bayan wannan yanki na Biyafara. Ba sa goyon bayan Najeriya, burinsu a fasa ƙasar. Saboda haka har yanzu ba su canza salo ba, saboda ko Mossad da ta shigo ƙasar, ai mun ga wasu waye ta gayyata kuma mun ga a hannun suwa ta sauka. Saboda haka agent ne da yawa da su a ciki, kuma suna da wato suna da manufa don za a biya musu buƙatarsu, kuma su ma za su yi abin da za su yi don biya wa wa'incan Yahudawan buƙatarsu. Me ya buƙatarsu su Yahudawan? Na farko, addininmu na Musulunci shine babbar target ɗinsu, shine abin da ya dame su da mu. Suna kallon mu a matsayin maƙiya don muna cewa la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Wannan shine number one. Number two, arzikin da yake tare da mu, ƙarƙashin ƙafafuwanmu akwai arziki a ƙasa, kuma suna buƙatar wannan arzikin domin sun halasta wa kansu duk wani arziki na duniya ya zama mallakarsu, musamman Afirka, wurin da suke ta riga ko sun riga sun gama da shugabannin ƙasar da shugabannin ƙasashen Afirka, suna sawa ne suna cirewa abin da suke buƙata. Wannan ya bayu zuwa ga dole ne sai an yi amfani da hanyoyi don a fasa wannan al'umma, a kora wa'annan al'umma, a kwashe dukiyarsu a gefe guda, a kashe saboda dama musulmai ne. Yankin Yarabawa suna da tsari wanda in an kai wannan lokaci na fashewar ƙasar, to dama can suna da tsarinsu na fitar da ƙasarsu ta Oduduwa. Kuma mun ga yadda suke shirye-shirye na ƙoƙarin mai da komai Legas, gefe guda kuma da ƙoƙarin da suke yi na gyara tsohon gidan gwamnatin tarayya, wato Dodan Barrack, wanda shirye-shiryen da suke nuna lallai akwai motsi da kuma shirye-shiryen da Yarabawa suke yi na gicce ko kuma kammale yankinsu, kamar yadda suka kula da yankinsu ta ɓangaren tsaro, suka yi aiki wurin ƙirƙirar rundunonin tsaro a cikin dajikansu, suka tsare musu dajikansu. Haka Inyamurai su ma suka ƙirƙiri irin waɗannan rundunoni domin tsare musu yankunansu. So Yarabawa sun shirya domin in ta fashe suna da madogara, ita ce wato Oduduwa. Su ma Inyamurai sun tsara tsarinsu kuma suna connection da ƙasashe da yawa domin su goya musu baya domin kafa ƙasarsu in har Najeriya ta fashe, to suna da alternative. Ɗan arewa, me kake da shi? Dajikanmu sun zama tarkon mutuwa. Gida da waje babu tsaro. Kana cikin gari kana tsoron za a hauro gidanka, kana hanya kana tsoron za a tare ka, ƙwace wayarka, in baka bayar ba a kashe ka. Rashin tsaro ta ko'ina, waje babu tsaro, cikin gida babu tsaro, babu aminci. Wurin da yake nan ne yafi ko'ina aminci a faɗin ƙasar, wato arewa, yau ya koma sama ta koma ƙasa. Idan za mu je Legas mun tafi muna mota, muna tsallako ƙasar arewa sai mu kama bacci saboda mun zo gida, ko fashi ba ma tsoro. Amma in aku tafiya ne muna tsallaka ƙasar arewa mun shiga ƙasar kudu, to daga nan gurin za mu fara tun daga Kwara za ka fara raba idanuwa, bacci ya ƙare kuma kana kallon hanya, saboda in ka hango duhu duhu to wataƙila gate ne na.
Wataƙila gate ne na ɓarayi, wanda wannan kuma ba ƙaramar wato abubuwa ne da yawa da mutane sun san shi. Kuma yau abin ya juya, babu dama babu hagu. Saboda haka mu ne a ruwa. Wannan arziki namu da kuma yawanmu da kuma addininmu, to shine target. Shi yasa suka haɗu sun tabbatar da cewa Gabas ta Tsakiya buƙatarsu ba ta biya ba. Dole ne a nema wa Isra'ila sabon guri, wurin da za a kafa ta, kuma ya zama nan ce santa za ta riƙa zuƙar arziki. Babu kuma inda ya musu sai arewacin Najeriya. An yi wannan tattaunawa tun shekarun 1921, tun kafanin shekara ɗaya rage a yi Balfour Declaration, aka fara tunanin arewacin Najeriya ya fi dacewa da su. Kuma har jihohin har gundumar sun faffaɗa a wancan lokacin. Daga baya kuma aka zo aka yi Balfour Declaration, inda aka ba su yankin Palestine su zauna a nan saboda buƙatarsu ta wancan lokaci. Kuma wannan yanki namu shine a matsayin alternative idan abu ya ƙi yiwuwa, to nan dai ake son a taso a kore wannan al'umma, a mayar da wurin ya zama devastated, a lalata wurin, wurin ya zama war ground, filin faɗa, filin yaƙi. Duk wani mai son zaman lafiya, mai son ya rayu cikin nutsuwa ba zai iya zama a wannan yanki ba. Gaba su share wurin, su kafa na injinoninsu na kwasa arziki, sannan kuma su fara kafa sansanoninsu na zama, su kuma fara zuba wato ƙoƙarin zuba rayuwarsu a wurin. Daga baya a zo a yi declaring a Majalisar Ɗinkin Duniya a ce an ba su, kamar yadda aka yi a can. Kuma dole mu zauna mu karɓa. Su ta cin garin, suna cin garin, an samu sabuwar Gaza. Mun zama sabuwar Gaza mu ma. Wannan abun kuna ganin shi kamar narrative ne kawai nake karantawa. Ma wallahi ba narrative ba ne. Abin da suka shirya mana kenan. Kar ku manta yanzu 'yan ta'adda an ƙara musu ƙarfi, kuma na faɗa muku target ɗin ba na dajika ba ne, domin sun ci nasarar karɓa dajijjika. Abin da ya rage musu cikin manyan birane. Yau ga shi sun fara amfani da rocket, sun fara amfani da launcher wacce suke harba rocket da ita. Kar ku manta yanzu daga cikin dajikan Maiduguri in an ga dama za a harbo rokan nan ta faɗo cikin gari. In an ga dama ta shigo ta faɗo gidan gwamnati. In an ga dama ta faɗo gidan sarki, in an ga dama ta faɗo cikin kasuwa, an ga dama ran ana sallar Juma'a ta faɗo cikin al'umma. Saboda haka yanzu a fito da mutane a babura su shigo, wasu su mutu, wasu su rayu, an daina. Daga dajin za a riƙa wullowa. Yau an fara kaiwa ga wannan. Kuma uwa uba ma launcher ce take yawo tsakanin gwamnati da kuma sansanin ta'adda. Ina nufin sojoji ake harbowa launcher, ake harbowa, sorry, rocket ɗin da launcher. A kashe su ma su kashe. To idan har ta kai mudda ana musayar wuta, ana musayar rocket tsakanin soja da ɗan ta'adda, me yake tunani ran da ɗan ta'addan ya juya akalar wannan rocket ɗin nasa zuwa cikin gari? Saboda haka suna daga ƙauye, suna daga daji, za su riƙa harbo missiles ɗinsu masu nisan zango da masu ƙaramin zango. Saboda haka yadda yanayin yadda muke kallo Hamas na ɗebo wato makamai tana wurgowa cikin Isra'ila, to haka za a zo su riƙa ɗaukar wa'annan launches ɗin, sorry, rocket ɗin akan launches ɗin suna harbawa har mutum ya ga ba shi da matsera ta illa ya gudu. Saboda haka a lokacin ba a magana wani gwamna, ba a magana wani sanata, ba a magana kaza, kowa guduwa zai yi garin. Kar ku manta a yau fa sun fara amfani da drone. Drone ba wanda yake ƙaramin drone ba, drone ɗin da Isra'ila take amfani da shi don kai wa Yaman hari da sauran gurare, shi fa aka gani yanzu an fara amfani da shi. 'Yan ta'adda suna kai hari da babban drone, ba wanda zai je suicide bai fashe, a'a, wanda zai je ya harba abin harba kuma ya dawo. A wannan ƙasar tamu da ba mu da interceptor da za ta iya intercepting ɗin makami an harbo shi. Duk abin da aka ga dama harba kawai tafiya yake yadda ake buƙata. Lallai yan uwa, al'amarin ba na wasa ba ne. Saboda haka ina Amfani da wannan damar mu ƙara gaya muku cewa za mu shiga zango na biyu na addu'a a cikin wannan satin. To lallai mu ninka himmanmu ta ɓangaren addu'a. Lallai mun ga alkin wannan addu'a sosai, kuma idan da zan fito in faɗa muku adadin mutane da suka yi kira akan ma a dakatar da addu'ar saboda haɗarin da suka gani da masifun da suka gani a gwamnati da wasu wurare, to gaskiya za ku yi mamaki. Amma wallahi ko me zai faru sai dai ya faru, sai mun kammala, sai mun ci gaba da kiran Allah har sai Allah ya biya mana buƙatunmu. Saboda haka ƴan uwa, insha Allahu tsakanin yau zuwa gobe za mu fito da sabon tsari kuma sabon aiki wanda mun riga mun huda, mun ga jini. Saboda haka za mu ci gaba da yi har sai Ubangiji ya biya mana buƙatunmu. Duk wani azzalimi, duk wani shiri na waje da na ciki, da waɗanda suke da hannu a cikin lalata mana wannan rayuwa da karkashe rayukan al'umma da ake yi, ya Allah ka lalata rayuwarsu ka kuma karya su, ka kuma kawo mana tsari na kirki a wannan ƙasa, ka ba mu zaman lafiya, fita daga cikin wannan masifa, ƙuncin rayuwa, talauci, tsadar rayuwa, mutuwa, komai ya lalace mana. Allah ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana tsari. Allah ba mu ce ma ga tsarin da muke so ba, Allah ka duba tsarin da ya fi dacewa da mu, kafi mu sani ya Allah. Duk tsarin da kake ganin Allah iliminka shine daidai da mu, ya Ubangiji ka kawo mana shi don alfamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna son mu rayu, muna son mu ji daɗin rayuwar mu, muna son mu more arzikin mu ma. Allah ka ce ba ka son zalunci. To ya Allah, mun tsugunna a gabanka, ba ma kallon kowa sai kai. Alfamar annabinka Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka biya mana buƙatunmu, ka kawo mana agaji. Wayannan mutane da suka kewaye mu ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta sama, ta ƙasa, Allah kai kaɗai ne zaka iya watsa su. To Allah ka kawo dalilin watsa su gaba ɗaya. Allah ka kawo dalilin watsa su. Duk wani yunƙuri da zai bayi zuwa ga tarwatsa su, ya Allah ka shiga cikin yunƙurin saboda girman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.